شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم.
صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmi, mun gode ma Allah wanda ya ba mu wanga dama. Cikin mintuna kaɗan ina so in ga ma ɗan uwa al'umman musulmin Niger, kan mu gaji, kan mu kwanta, mu ci gaba da gwagwarmayan da Allah ya sa a cikin ƙasar Niger. Tahiyan Niger sabo, malamai ne jagora wanga tahiya. Ba Niger ya fara ba, Mali ya fara. Mali ƙasan musulmi ne da wani abu, duka musulmi ne, amma wanda suka jagoranci tahiyansu 'yan boko. Burkina sun yi wanga cikin iri wanga tahiya, wanda suka jagoranci tahiyan ƙasansu 'yan boko. Amma lokacin da Allah ya sa Nijar ya samu wanga dama, to shugaban ƙasa ya kira malamai, ya isar musu sako, ya ce ƙasar Nijar akwai CEDEAO da Faransa suka sa shi gaba, suna so su kawo yaki, kuma yana imani abin da zai hidda mu shi ne mu koma ga Allah. Yana nema wajen malamai su kama su yi addu'a, su yi kunut, su yi gwagwarmaya, su yi ƙoƙari. Insha Allah al'umma na saurara musu don Nijar mu samu 'yancinmu wanda muke nema. Daga ran nan zuwa yau malamai ba su kwanta ba. Malamai su yi ƙoƙari kuma suna nan suna yi. Kuma ina isar ma al'umma, wanga aiki na kowane musulmi ne. Za mu gane don me. Ƙasar Nijar shi ne ƙasa a Afirka, muna da ƙasashe 54, babu wajen da musulmi suna da rinjaye kamar ƙasar Nijar. Mu kaɗai ne aka ce cikin 100 Mutum guda ne ba musulmi ba. Ɗan uwanmu, malamanmu na Najeriya, Allah biya su da alheri. A kowane lokaci in al'umman musulmin Nijar suna aiki, su da wa'azi, tare da su ake yi. Amma in ka ce Najeriya, dole sai ka ce arewa da kudu, don akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. To mu ba taimakon da Allah ya muna, mu ɗauki sarakan gargajiya, ba a samu sarki a Niger wanda ba musulmi ba, babu. Niger shine ƙasan da Turawa suka zo suka kawo muna kamfani na yin giya, ladda aka ce mun samu 'yanci, Braniger. Lokacin da sunnan wa'azin sunna ya kamu, ba mu kai shekara 20 zuwa 30 ba, al'umman Nijar suka gane tauhidi, sun samu imani, suka wasa da kansu shan giya. Sai da Braniger ya like don ga giya musulmin Nijar ba su sha. Ba hisba akwai kaman Kano ba, kaman Saudiya ba, a'a, imani. Nigerian suka ga giya ba a sha, dole suka yi asara, sai duka suka riye suka tayi. Shekaran jiya an gayyato ƙasashe 40 na Afirka. Akwai ƙasashen Larabawa, Misira, Morocco, Tunisia, Algeria, Mauritania. Akwai ƙasashen baƙaƙen African su 40 aka yi musabaka na Kur'ani. Waye ci na farko? Ɗan Nijar. Kuma ɗan Nijar, don ya zama aya, yaro ne mai shekara 6. Shekaran shi 6, maraya, shi ne na farko cikin ƙasashe 40 wanda suka ta yi musabaka na Alkur'ani. Ƙasa ne mai albarka, ƙasa ne mai addini, ƙasa ne mai tarihi. Amma Turawan wallahi ba su bar mu, sai dai Allah ya hana su. Kuna jin kwanakin ga shugaban Niger ya ta Arlit, ya ce uranium kin da mu ne muka tono kayanmu, namu ne, za mu saida shi wanda muke so. Da shekara 60 muka yi, Faransai suke tonowa, nawa suke hidda ba mu sani ba. Su kai Faransa, suna da kamfani-kamfani mai yin lantarki 56. In wanga wata ya wuce, za su fara ƙara kuɗi don lantarki, paske yanzu ba su da isasshen lantarki. Yanzu sun fara neman bashi a duniya don sun shiga cikin talauci. Da Faransa ne ƙasa na biyar a duniya mai arziki, shekaran jiya sun koma 11. Kuma insha Allah, in Nijar ya daure, sai kun ji sun koma bayan Nijar talauci, insha Allah. Ton na uranium wanda za a saida, in Faransa zai saida shi, Nijar za a ba mu rabin miliyar, miliyon 555 miliyon fa. Amma mu za mu tai kasuwa mu saida mu ma Rasha, mun yi magana, mun shirya, za su ba mu miliyar 102 wanda za mu kawo cikin ƙasarmu da arzikin uranium kinmu. Kuma yanzu Nijar mun yi takarda da wani kamfani sabo na Canada. Nan zuwa shekara 2 za su fara tonowa uranium. Duka shekara za su saida uranium 3,000. Somaïr na Arlit 2,000. Akwai babban gisement na uranium wanda ana ce mishi Imouraren, shi 5,000 ne. Tare da Rasha za mu yi wannan don mu yi mu ma kamfani Na nucléaire wanda za mu yi lantarki da ƙasanmu da kanmu a nan ga ƙasanmu, wanda in Allah yarda ɗan uwanmu na Najeriya su shirya, yanzu mu ne za mu ba su lantarki. Don za mu yi za mu bani kamfani biyu za a yi na uranium. Akwai wanda za a yi nan ga Sakadamna, nan ga Tawa, na gawayi za a yi, sai an yi kilowatt. Yanzu duka kilowatt wanda aka ƙasar Nijar bai wuce 1000 ba, duka cikin ƙasa, duka abin da a gare mu. Amma za mu yi nan ga a Tawa, in Allah yarda nan zuwa shekara 3 za a yi kamfani na lantarki wanda zai ba mu ton, abin ga megawatt 5,000 da wani abu. Nijar ba mu iya shan shi. Kuma lantarki yana yiwa in Allah yarda, in mu ba mu gan shi ba, yaran mu za su ɗan ƙasa, sai a bashi arha, arha za a bashi lantarki. Don duka abin da za a yi lantarki da shi Allah ya ba mu a cikin ƙasanmu. Muna da uranium, muna da gas, muna da petrol, muna da gawayi, muna da Kandaji. In an ƙare shi lantarki za a yi, kuma za a yi wuraren noma. Wanga abu ne Turawa ba su yarda da shi, a ce za a yi ba da su ba. Don Nijar Allah ya ba mu arziki wanda ba mu san adadin shi ba. Mutanen Maraɗi, Maraɗi muke nan ga Maraɗi akwai zinariya wanda ba a san ton nawa ne, dubu nawa ne Allah sa cikin ƙarƙashin ƙasan Maraɗi ba. Mutanen Zinder, akwai lu'ulu, diamant a Zinder. Wa ya gaya muna? Faransai sun gaya muna Nijar akwai lu'ulu ba, akwai diamant. To yanzu Nijeriya mun sani akwai diamant a Zinder, akwai zinariya. An ce wajen da ake yaƙi na bisa frontière kin Tillabéri, wuraren da akwai zinariya 240, wurare daban-daban daban-daban wanda zinariya ne a ciki, 240 mines a gare mu. An ware tono shi, nawa za a sa a shekara cikin baitul mal? Wanga abin da ke sa Turawa suna mun sa ƙoƙari su kawo mun yaƙi, su kawo mun fitina. Faransai suna nan ga Benin, Américains sun zo yanzu Najeriya. Shekaran jiya ran Laraba an ce nan ga Dosso akwai coci, ran Noël wai Musulmi suka zo suka buga coci. Kamar da aka ce abin da ake a Najeriya shi ma an ce an fara a Niger. To mu Niger ba Kirista nawa ne? Ana yin wannan ne da a samu dama a ce su ma Amurkawa sun shigo, abin da suka fara a Najeriya a ce shi ma sun kawo shi a Niger. To wannan dole sai mun tashi da addu'a, sai mun tashi da ƙoƙari, kunut. Kowane Nigérian da dare, shekaran jiya aka yi Conseil des ministres, shugaban ƙasa ya ce yanzu an shiga lokacin da za a ce mishi mobilisation générale, shine kowane Nigérien soja ne. Babu a ce sai mai riga, a'a, in kai ɗan Niger ne, kai soja ne. Abin da Allah ya aza maka shine kai ƙoƙari ka yi ma ƙasanka addu'a. Yanzu imam wanda minista ya tuna ma al'umma, Ibrahim alaihi salam ya yi ma Makka addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Madina addu'a. Don muna da hujja a Musulunci wajen da Allah ya sa ƙasanka ne, yana cikin ƙoƙarin da ya kamata ka yi, ka yi ma ƙasanka addu'a. Ina so, na ga malam ya tsaya, ina so in gaya ma al'ummar musulmi Nijar, wanga tahiyan da ake na refondation, ko yanzu in mun tsaya mun yi lissahi, alherin da Musulunci ya samu ciki, wallahi ba mu iya ƙilga shi. Ga shaida, sau nawa muke wa'azin ƙasa a Nijar? An ce na Kitabu Sunna ma 46 ko?
Da bakwai ko suna nan, da su aka fara, da su aka ƙara wa'azi a Minuit, suna zamne ba su tashi ba. Cikin gwamnati, ministère mai mahimmanci shine ministère na refondation, culture et promotion des valeurs sociales. Limami ne aka zaba, shine Imam Ben Salah. A hannun shi aka sa tahiyar refondation, a hannun shi aka sa shi don ya yi jagoranci a bisa hanyar musulunci, don ƙasan Nigeria musulmi ne. Za a yi conseil consultatif, kuma conseil consultatif assemblée ne da ake musu, sunansu Assemblée nationale. Don me aka sa musu conseil consultatif? Don ya yi kama da musulunci, majalisar shura. Conseil consultatif, majalis shura. Sai da aka kawo malamai 15 aka zuba su cikin conseiller, don za a yi shawara su kawo menene Kur'ani ko hadisi ya ce bisa wanga fanni, don su yi aiki da shi. Mu ɗauka Ramadan za mu shiga. Niger yanzu za mu shiga shekara ta uku. Lokacin hutu na da, congé de Noël, congé de Pâques. Amma yanzu za a yi congé na wanga wanda muka shige ciki, a ce mishi congé de fin, an sauya mishi suna de fin de premier trimestre. Amma congé na biyu, congé Ramadan a sunan shi. In ba Saudiya ba, a duniya babu ƙasa na biyu mai congé Ramadan sai Niger. In mun shiga cikin watan azumi, in an yi kwana 20, kwana 10 wanda suka saura, za a rihe duka makarantu daga université zuwa jardin d'enfants. Yara wanda suke zuwa lakwal miliyan 4 da wani abu, a ce musu su tai su yi ibada. Mushannai su tai su yi ibada. Al'ummar musulmi su tai masallaci su yi karatun Kur'ani, su yi itikafi, su yi addu'a ma ƙasa. Ƙasar Niger shine Allah ya ba mu yau jagorori wanda shugaban ƙasar Niger ya tayi AES, zai yi bayani da mu ya fara magana. Bismillah. Sai da ya fara Bismillahir Rahmanir Rahim. Premier Ministre ya tayi Nations Unies a Amurka, garin Yahudawa, zai fara discours a sunan Niger, sai ya fara bismillah, ya samu Annabi salati, sannan ya yi magana. Lokacin da ya ƙara magana, sai da Larabawa suka bi shi suka ce, "Kai baka tsoro?" Ya ce, "A mu Niger mu musulmi ne, ba mu tsoron kowa sai Allah." To ga Niger wanda ya kamata mu yi kishi shi. Kishin addini ne, kishin al'umma ne, kishin ƙasanmu ne. Mu yi ƙoƙari kan mu yarda su sa mu kabilanci tsakaninmu, kan mu yarda su kawo mu rabuwan kanu tsakaninmu, kan mu yarda su raba mu da addininmu. Wallahi, insha Allah, nan zuwa shekara abin da bai kai 10, talauci zai bar ƙasar Nijar. Yanzu ku diba, abinci yanzu ya zo da sauki. Shekara bara a Yamai, in kana son shinkawa kilo 25, sai ka ba da jika 16 ko jika 15. Yau ya koma jika 10. Shekaran jiya, minista na agriculture ya tayi conseil consultatif, ya ce abin da gwamnatin Nijar ya sa gaba shine nan zuwa shekara 2 a kowane ƙauye a Nijar shinkawa sai an saida shi jika 8. Mu ne nan ga karanzi, fetur, essence bai kai 100 lita ba. In ka tayi nan ga Mali, 160, Burkina 170, Senegal jika na ake saida lita guda. Lokacin da Mali suka samu matsala, kasa biyu a duniya suka yi musu taimako, da Rasha Ya kawo jirgi, ya kawo musu pétrole da Niger. Yanzu mu muke taimaka mu mutane, ba mu muke roƙon mutane ba. Niger ya kwashi lita-lita na essence miliyan 3, aka sa cikin mota, aka sa da sojanmu suka kai shi a can Bamako, suka taimaka musu. Kuma mun ba mutanen Togo taimako lokacin da suka tambaye mu. Yanzu akwai shirin da ake ma nan ga Dosso. In Allah yarda, za mu kai wani lokaci, za a buɗe kamfani manya-manya uku. Na farko na tace essence ne, kamar da abin da Dangote ya yi a Lagos, shi ne za a yi Dosso. Duka ini ganga 100,000 za a gyara. Ba mu iya shan shi. Mali déjà sun rubuta, sun ce in an fara tonowa a tuna da su, suna so a saida musu. Burkina sun tambaya, Togo sun tambaya, Chad président da kanshi ya zo ya ce ka a mance su. Za a yi kamfani na biyu wanda za a gyara fetur kin, za a hidda tuwayi ciki. Kun ga tuwayin wanda mutanen Saudi suke sa, huraren nan daga pétrole ake hidda shi. Mu ma za mu hidda a Nijar, za mu saida ma mutane. Za mu hidda engrais, taki wanda ake sa cikin gonaki, cikin fetur. Za mu hidda magani na pharmacie cikin fetur. Za mu hidda abin ga plastique, caoutchouc, wanda za a yi roba, wanda za a yi aiki da shi a cikin fetur. Kai, a ce muku ma na ƙarshe abin da zan gaya ma ɗan uwa musulmi ƙasar Nijar, mu san wani abu. Fetur, aka ce pétrole ko? To, yanzu an sa masani suna nan suna bincike. Abin da bincike ya ba da cikin shekara 2 da wani abu, muna da bloc, bloc, bloc na pétrole 44. 44, babu ƙasa Afirka mai wannan, babu shi. Duka abin da aka ba China su yi aiki, su hiddo, su kai Cotonou su saida, su kai Zinder wajen Soraz, bloc huɗu ne. Ya saura nawa? Ya saura 40. Cikin 40 an ba SONIDEP su ma huɗu, akwai na Bilma, akwai na N'Gourti, akwai wanda suke kusa da na mutanen China, an ba su huɗu. Nan zuwa shekara 2 za su ɗauki essence kin nan su hidda su zuwa Chad, zuwa Cameroun, mu saida ma duniya. Amma ya saura 36. Donc, pétrole wanda an Niger, a lissahin masu ilimi suka ce yana gaban pétrole wanda akwai Algérie ko Libye ko Chad. Allah ya ba mu arziki, Allah ya ba mu addini, Allah ya ba Nigerian mutunci, Allah ya ba mu hankuri. Ku dibi jarrabawan da muka samu, amma Nigerian sun yi hankuri. Kuma Allah ya ba mu tawakkali ga Allah. Insha Allah, abin da ya saura muna shine kan mu ja da baya, kan mu sake, kan mu kwanta, a ci gaba da aiki da addu'a da son juna da tsoron Allah. Insha Allah, ƙasan ga sai kowa ya zo nema, ba mu ne za mu tafi ba. Wata rana za mu samu Américain da Faransai nan ga su zo wajenmu suna nema mu ba su aiki. In mun ga dama mu ba su, in mun ga dama mu hana. Déjà shekaran jiya, Américain suka hidda ƙasashe 30 ɗai babu, suka ce sun hana su takardan visa na shiga Amurka. Niger kaɗai ne a duniya suka hidda su ma takarda, suka ce sun haramta ma Amurka shi ma shigo Niger. Don yanzu muna da 'yanci, mu ƙasa ne mai mutunci. Duka wanda ya ce ya gwada mun ƙasƙanci sai mun rama. Insha Allah, nan ga zan tsaya, ban iya ƙare duka. Allah muke roko, Allah sa albarka cikin tahiyar sunna ƙasar Niger da ƙasashen musulunci duka. Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Allah ba mu haɗin kai. Allah ba mu ikhlas cikin aikinmu. Allah ya gwada muna lokacin da za a ce Niger Daga lakwal ƙanana zuwa université, ana koma ma yara Alkur'ani da hadisi da tauhidi. Shi kaɗai ya saura muna mu cika aikin da ake nema a ƙasar Nijar. Kuma daga addu'a da ƙoƙarin da ake, insha Allah wata rana sai kun ji an ce program na tarbiyya a ƙasar Nijar an hidda, an sa musulunci a gurbi. Kai, gobe ma Allah ya gwada mun an ce ma shari'ar musulunci za a aiki da shi a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilat Sheikh Ibrahim Saini, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mai ba Firaminista shawara a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Jama'a, kun dai ji bayanai na halin da ake ciki na wannan ƙasa tamu ta Nijar mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara zaunar da wannan ƙasa Nijar lafiya da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da yake barazana ga wannan ƙasa tamu ta Nijar da maƙwabtanmu, Allah ta'ala ya kare mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Babu shakka jama'a, an yi lokaci mai yawa wanda ake cewa 'yan wannan ƙasa talauci gare su da kaza da kaza, amma Allah ta'ala ya kawo canji. Al'umma sun gano ba haka nan ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Na daga cikin abin gode ma Allah ƙwarin gaske, hutun da aka ba da na cikin Ramadana ga dukkan al'umman musulmai a cikin wannan ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wasu sanarwowi guda biyu kai tsaye kafin mu gabatar da malami na gaba. Akwai wani yaro mai suna Muhammadu daga garin Insafari Burɗe, ana kiran shi a wannan mimbari ya zo. Sannan wani yaro ya ɓadda keken shi, ya ce duk wanda ya ganta ya kawo a nan bakin mimbari. Daraktan agaji na JIBWIS Najeriya, Malam Sitti, ya ce a sanar da al'umma masu son samun wannan karatu kai tsaye suna iya neman Al-Islam Channel TV a kan tauraro 17. Al-Islam Channel TV, duk mai son samun wannan karatu yana iya samun shi kai tsaye akan wannan safha mai suna Al-Islam Channel TV. Sannan shi ma darakta na social media EKS ya ce shi ma ana iya samun wannan karatu bisa kan Sunna TV EKS, kamar yadda dai kowa ya sani, insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Malamin da za mu kira yanzu kai tsaye shine Fadilata Sheikh Sani Mufida Maradi. Tare da shi akwai Alaramma Ilyasu Haruna Sokoto. Alaramma, bismillah.
Assalamu alaikum. Ka yi sanarwa yaron nan a dawo da shi, mai ciwon idon. Mun bincika wajen likitan, ga shi nan gani. Yanzu dai magana ya koma bisa ga a yi sanarwa yaro a dawo da shi. Yaro a dawo da shi, wanda aka ciwon ido.
Shugaban likitoci na agaji na wannan ƙungiya tamu ta EKS ya ce ana neman yaron nan mai ciwon ido, ɗan agaji da aka kai wurin likitoci, a maido shi nan bakin mimbari. Yaro ɗan agaji mai ciwon ido, a maido shi nan bakin mimbari. Allah ya datar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله إلى كافة الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Bayan haka, al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ku nake, ku na ma sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 7 ga watan Rajab, shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 12, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Daidai wannan lokaci da wayanda suka karɓa kiran Allah suka haɗu, mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke son su ga tuta addini ta ci gaba, wayanda suke son su ga babu wani littafi mai magana a duniya sai Alƙur'ani, wanda suka taho daga wurare daban-daban don wata manufa su tabbatar da ita. To Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko wannan abin da ya sa muka haɗu nan mu tabbatar da shi. ‘Yan uwa musulmai, abin da ya sa aka gayyato ku, aka biɗi ayoyi da suka dace da ku aka gayyato ku, aka biɗi hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi amfani da su aka kira ku, kuma kuka karɓa, yanzu ne za a gayi shi. Kun shirya mu gai? Ban ji ba. Kun shirya mu faɗi? In gani kuke ni na gayyato ku, bari a faɗi wanda ya sa aka gayyato ku, ku ji daga bakin shi. Cewa ya yi, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa'lamu anna Allah yahulu. Ya ayyuhal ladhina amanu, dukkana ai masu imani ne ko? Wannan magana ba tau bace, ba magana wani sarki bace cikin sarakunanmu na mutane, ba maganar mala'ika bace, ta wuce nan, ba saƙon manzanni ba ne, aiko su aka yi manzannin su faɗa. Kun saurara? Kun ji abin da Allah ya ce? Ya ku masu imani, ku karɓa kiran Allah. Allahu akbar. Shi ya halicce mu, kuma ya aiko manzanni, kuma ya ce a karɓa kiran shi. Domin duk hanyar da Allah ta'ala ya san ɗan adam zai fahimci shi Allahnsa ne, ya bi da ɗan adam. Babu wani kwararo na gano Allah, babu wani tudu na fahimtar Ubangiji, face sai da Allah ya yi bayani cikin Ƙur'ani don ɗan adam ya tabbatar da Allah ya halicce shi. Da kuke ganin sahabbai ana ta ba mu labarin sun samu aljanna, wannan an kai shi wuri kaza, wannan ya samu matsayi kaza, aiki ne suka yi. Wallahi, ko yanzu in kai aiki nan, wallahi irin labarin da Allah ya ba mu na sahabbai, wallahi za a ba mala'iku labarinka ko yanzu. Bari in ɗauko mutum ɗaya kafin mu kai wurin hadafin. Akwai wani sahabi wanda ake ce ma Abdullahi bin Amr bin Haram. Abdullahi bin Amr bin Haram istashhada fi ghazwati Uhud. An kashe sa a wurin yaƙin Uhudu, ya yi shahada, ya bar ‘ya'ya, kuma ana bin sa bashi da yawa. Dalilin wannan, yana da ɗa wanda ake ce ma Abdullahi bin Jabir, Jabir bin Abdullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jabir bin Abdullah kamar ya yi sanyi bayan kashe baban shi, ya damu sosai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ka taho. Da ya zo ya ce, meye matsala? Sai ya ce, wallahi ina tunanin an kashe babanmu an bar 'ya'ya, kuma ga bashi ana bin babanmu, shi yasa na yi sanyi, zuciyata ta kare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bari in faɗa ma abin da babanka ya samu wanda babu wani da ya taɓa samun irin shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, babu mutumin da Allah ya kira shi ya kawo shi gaba gare su kai hira a kai magana sai babanka. Ya yi magana da Allah, babu shamaki tsakanin shi da Allah. Ya ce, ha Allah ya ce mai, faɗi me kake so a ma? Me kake so a ma? Abdullahi bin Haram sai ya ce, ya Allah, ni guri na a maida ni duniya a sake kashike ni, saboda karama da Allah ya mashi. To wai abin tambaya ku, ya ne aka ya kai ga wanga matsayin? Sai Allah ya ce mai, ai ba mu mai da mutum bayan ya mutu. Sai ya ce, to a isar da saƙona a duniya. Sai Allah ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi zaton wa'inda aka kashe wurin ɗaukaka addinin Allah, wurin taimakon addini ka mutu, Allah ce kada a yi tsammanin matattu ne. Bal ya ce a'a, ba matattu ba ne, ahya'un, rayayyu ne a wurin Ubangijinsu ta'ala, ana arzita su da arziki irin na aljanna, da abinci irin na aljanna. Aiki ne suka yi suka samu wannan. Wannan aikin shi yasa aka tara ku. Rance ne za a ba Allah subhanahu wa ta'ala. Rance ba don talaka ba ne ba, jarraba ku ne da rance ne yake so. Kun shirya a ba da ayoyin? A'a, a'a, ai ba su bani amsa. Kun shirya a ba da saƙon? Ban ji ba. Kun shirya? Za ku ba Allahn, ba wani ba, Allahn za a ba fa. Wurin ba Allah rance ba sai mai kuɗi ba fa. Ɗan agaji, malami, mai kuɗi, mace, sarki, dogari, inspector, mataimakin Lamine Zeine, mataimakin liman, ladanni, yara ƙanana, wurin taimakon addini za ku iya? To Allah yana son a baya rance, sai ya ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To sake karanta wurin mai doba.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Saitanan wajen faɗi kafin mu haɗin.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Yam nan wajen ba su haƙƙin su nan. Nan wajen akwai.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To yanzu i gaba ɗaya.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
A takbir. Wannan man zallazi wane ne wanda zai ba Allah rance da ku yake? Malam jira, ku bari hamu kai ga ansa ko lalle akwai imani. Wane ne zai ba Allah rance? Allah yake tambaya ba ni ba, isarwa ne muke. Wa zai ranta ma Allah? Kuma Allah ya faɗi zai lullunka maka lullunkawa babu iyaka in ka ranta ma Allah. Amma akwai wani abin da ke hana, ke ci ma zuciya tuwo a ƙwarya. Akwai shaiɗan wanda yake baka shawarwari in ka zo wurin ba da rance. Ko dai shaiɗan ya ce ka kalle ni, ni zan sa ka yi, sai ka ƙiya. Ko shaiɗan ya kalle ka ya ce wata ƙungiya ce, sai ka ƙiya. Ko shaiɗan ya kawo ma wani ra'ayi ya ce baka da abinci gida, sai ka bari. Ko shaiɗan ya kawo ma wani ra'ayi ya ce ai wani ne za a haɗa mawa, sai ka bari. Duk lokacin da irin wannan abin ya shige ka, don Allah malam ka bari masu yarda da Allah su bada, aje kuɗinka. Duk wanda ya san ba Allah ba ne zai ba, don girman Allah ya aje kuɗin shi kai ya bada. In dai ba don Allah ba ne za ka. Kuma ba kowane rance ba Allah ke so. Cewa ya ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Ya ku masu imani, ku ciyar daga kyawawan abin da Allah ya arzuta ku da shi, dukiya mai kyau wanda aka samo hanya mai kyau, ta hanya halak, ta hanyar tsoron Allah, ta hanyar imani da Allah, ta hanyar gasgata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar yadda da Ƙur'ani. Ta wannan ne za ka ɗauka ka bayar, sai Allah ya saka ma ya lunka ma. In ka ba da ƙadago zai koma sau 700 a wata aya. In ka ba da dala 20 za ta koma sau 700. Kuma 'yan uwa musulmai, rayuwa ga nan za mu tsaya? Za mu tsaya duniya ne? Yanzu ba wahalar da muke sha, ko da mala'ika aka aiko aka ce mu zanna nan duniya kan mu mutu, wa zai yarda ya zauna? Wanda ya ga zai zauna duniya, da Allah ya ɗaga hannu. Duniya ta ishi kowa, mutuwa ce abba ka da damar kashe kanka. Ba wanda duniya ba ta isa ba. Bala'in ka da makwabci ya ishe ka, bala'in ka da iyali ya ishe ka, bala'in ka da 'ya'yanka ya ishe ka, bala'in ka da abokanka ya ishe ka, bala'in ka da hukumomi ya ishe ka, bala'in ka da Faransa ya ishe ka, bala'in ka da Tura ya ishe ka, bala'in ka da shaidan ya ishe ka. Shaidan ya yi alkawali sai ya hallakar da ku. Ga yana yanzu an ce a ba Allah rance, kowa ya kiya, sai yan kaɗan ke badawa. Allah a yanzu kai girma ka san waye Allah kau? Allah ya ce a ranta mai, Allah ya ce ka bashi rance, me kake bukata, me kake jira? Ba Abubakar Siddiqu ba, malaman sira sun kawo, ya kwaso dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Diba irin su Abu Dahdah, yadda suka ɗauki maƙudan abin da suka mallaka suka ba manzan Allah. Dibo mutumin da ya miƙa raƙumi 100 don ya samu aljanna. Kai kana nan da jika 2 ba ka iya ware ɗaya ka bada? Yanzu dan Allah haɗuwa ku ne, in dai dan Allah muka zo, miliyan nawa za a haɗa? Wanga dambatsa da kuka yi, ko daga mu aka yi tashin kiyama sai an daɗe a gama hisabin mu ba. Dan Allah malai, in Allah za mu mataimako, kowa ma a ce ya bada jika jika, banda wagarin wata baya, nawa za a haɗa ma Allah? Ko kana shakka ne Allah bai rama ma? Ga misali, Yanzu da Dangote ya hau nan wurin ya yi huɗuba, ya karanta huɗubatul haja, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, wa zai ranta mana miliyan 10? Tsakaninku da Allah ya za a yi? A sai kun ba ni amsa. Dangote ya tsaye nan inda alaramma yake, ya ce yana son a ranta mai miliyan 10. A ce mai sai da sahe? Yanzu girman Allah ya ce a ranta mai, kuma sai a bashi nawa? Ku ranta ma Allah kuɗi. Ibadar dukiya tana da falala babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai hadisin Ummu Salma, akwai hadisi wanda banda na Ummu Salma, sun ce babu sadaka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara ta. Sadaka tana kare ka daga bala'i, sadaka tana ɗaga daraja ka wurin Allah. Saboda haka ‘yan uwa, kada mu yi ma Allah rowa, mu ɗauka mu ba Allah, kada mu biye ma shaiɗan da yake cewa mi, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha.
الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله غني.
Wallahu
والله واسع عليم.
Kuna da labarin shirye-shiryen da shaiɗan ke yi, wanda ya ce sai ya hana ku bin Allah. Mun tabbatar da shaiɗan ya yi wagga magana. La'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kun tabbatar da wannan aya akwai ta ko? To ga yanan, ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaiɗan yana muku alƙawalin talauci. In ka je za ka ba makaɗa kuɗi, shaiɗan baya hana ka. In ka je za ka ba 'yan kokowa kuɗi, shaiɗan bai hana ka. In ka je za ka taimaka ma 'yan iska, shaiɗan bai hana ka. Ba ruwan shi 'yan iskan, shi sai yake so ka kai kuɗin. Amma in shaiɗan ya ga za ka zowa irin wanga wurin ka taho da kuɗi, sai ya ce bari kuɗinka gida, daga baya ka ba su. Haka nan ne shaiɗan yake mu garanti, yake mu mutane alƙawari. Ku diba, wallahi in ba ka shakka Allah, Allah bai cewa a ranta mai ka riƙe, haka tsaya kana lissahi kana ƙilga. Wallahi summa tallahi kai kana shakka Allah ne. Na rantse da zatin Allah, shakka Allah fa subhanahu wa ta'ala. Ɗauko tarihin tsohuwa ta Naisaburi. Imamu Fakhruddin Arrazi ya je Naisaburi, sai tsohuwa ta ga mutane sun haɗu gabansa, an taru duk an kewaye sa. Tsohuwa dai bata kula ba, bata tashi daga inda take ba, bata je ba, bata ce wani abu ba. Sai aka ce mata, ta ce, "Me wannan aka taru haka ɗumbin jama'a?" Sai aka ce mata, yau Imamu Fakhruddin ne Arrazi, mutumin da ya haɗa dalili 1000 wanda ke nuna Allah yana nan. Sai ta ce, yau in ba dan yana da shakka ba guda 1000 cikin zuciyar shi, me zai sa har sai sanin Allah yana nan? Ai ba ya buƙatar dalili 1000. Sai ya ji labari, ya zo gaban tsohuwa, ya yi kuka, ya roƙi Allah, ya ce, "Allah, ka bani imani irin imanin tsohin Naisaburi." Kai in ba ka da shakka, wallahi za ka ba Allah duk abin da ka mallaka, domin Allah zai maimaita maka. Saboda haka, ‘yan uwana musulmai, ƙarshe ina kira ga kaina da masu ba da sadaka da wanda ke niyyar badawa, kar mu manta da tsarkake zukatanmu wurin badawa. Sai ka tsarkake ta, ka ba da ta don Allah. Kada dan gani na ka ƙi ba da sadaka. Kada dan ganin wani babban mutum da ba ku shiri ka ƙi ba da sadaka. Ba Allah kake mawa ba kenan. Da Allah kake mawa, lokacin da Allah ya ce ma Abubakar Siddiq, lokacin da aka ma yarsa ƙazafi Aisha radiyallahu anha, ya yi alƙawalin ba zai sake ciyar da waɗanda ke gidansa ba, sai Allah ya ce, "A'a, ka yi haka nan. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah." Sai ya ce mi? Wal ya'fu wal yasfahu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Da ku nake, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?
Babu in dai dan Allah kake, haushinka da wani wallahi bai hana ka ba Allah. In dai dan Allah kake, kasancewa ka wani ɓangare, wallahi ba yanzu malamin Najeriya ya sauka ba daga nan, ya aka yi musu ka zama iri ɗaya, magana ta zama ɗaya, alƙibla ɗaya, tsawon iri ɗaya, wandon da aka ɗage iri ɗaya, geman iri ɗaya, magana iri ɗaya, komi namu iri ɗaya. Ya aka yi zama haka nan? Haba 'yan uwa musulmai, mu komo cikin Ƙur'ani. Ba shirya muke so ba. Wai ba Amurka da Rasha da Faransa ke makirci ba? Na rantse da zatin Allah ƙarya suke. Mu da ke da Allah, Amurka mi? Kai baka san waye Allah ba. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن قلوبكم وما النصر إلا من عند الله. وما النصر، dan Allah ku nuna dan ya taimake mu. وما النصر إلا من عند الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, fadilata Sheikh Sani Mufida. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Malam ya karantar da mu falalar ciyarwa a cikin hanyar Allah ta'ala. Wannan babu shakka kuma hanyar alkhairi ce wadda kowane ya kamata ya yi ma kanshi kafin ya haɗu da Allah ta'ala gobe kiyama. Jama'a, yanzu karatu yake. Akwai manya-manyan malamai tare da mu. A tare da mu akwai alprofesor, Allahu Akbar, akwai alprofesor Sabi'u Musa, farfesa daga garin Yamai. A tare da mu akwai fadilata Sheikh Malam Salisu Difa,